Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Sirrin Editing, inda a yau za mu ɗauko wani muhimmin al'amari wanda ya faru a cikin seasons ɗin da suke cikin wannan seasons na Game of Thrones, wato wani faɗa da aka yi ce mashi Blackwater Bay, wanda insha Allah za mu yi magana, za mu yi fashin baki akan wannan faɗa da aka yi a cikin wannan shiri na Game of Thrones. Shi wannan faɗa, kamar yadda kiyasi ya zo cewa sun kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, inda kuɗaɗen da aka kashe wajen ƙirƙirar wannan faɗa da gudanar da shi sun kai kimanin dala miliyan 100. Wato masu sauraro, ko in ce masu kallon mu, wannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. Dala miliyan 100, idan kai converting ɗinsu, wato ka juya su zuwa naira wadda muke amfani da ita, za mu ga cewa wasu kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa. To wannan faɗa da aka yi shi, za mu ga yana da matuƙar wasu, akwai wasu abubuwa masu matuƙar mahimmanci, masu matuƙar ban sha'awa da kuma ban tsoro, inda za mu ga cewa akwai wani gida, kamar yadda na faɗa masarautu ne. Akwai wata masarauta da ake kiran shi shugaban masarautar, wato Stannis Baratheon, inda wato masu kallon mu za mu ga cewa wannan faɗa yana da abubuwan ban mamaki. Wato an yi shi ne a tsakanin wasu masarautu guda biyu, wato a tsakanin wato masarautar wani basarake wanda ake kiran shi da suna Stannis Baratheon da su kuma wato ainihin su Lannister, wanda suke a cikin wato ainihin a King's Landing, inda suka fito ta ruwa, sun taho da jiragen ruwa wato masu ɗimbin yawa, wanda idan muka gani, kamar yadda muke gani, akwai wato jiragen ruwa da suka to da su a masu yawa zuwa su zo su kwaci wannan garin, su yaƙi wannan masarautar, inda hanyar su ta tahowa har wato ainihin aka wato ainihin a turo musu wani wato ainihin jirgin ruwa wanda yake ɗauke da wani sinadarin mai, wanda aka jefa musu a wuta suka ƙone ga baki ɗaya. To kamar da na gaya muku, wannan fim ya yi matuƙar ba da ma'ana da ban mamaki da kuma ban tsoro. Za mu ga shi wannan jirage, za mu ga a cikin fim ɗin, ko in ce ya a cikin faɗin, akwai jiragen ruwa da yawa. To amma a ƙa'ida, kamar yadda na gaya muku masu kallon mu, za mu ringa zaƙulo muku wasu sirrika ne wanda mu ba mu san su ba, ba ganin su muka yi ba, kawai dai muna kallon gayar fim ɗin ne. To shi wannan faɗan da aka yi, wannan jiragen ruwan babu su gabaki ɗaya, jirgin ruwa ne ƙwallon ƙwal guda ɗaya. Kuma wani abun mamaki shine wannan jirgin ruwan fa zama suka yi suka tsara shi, su suka ƙirƙire shi da kansu, suka yi wasu abubuwa dai, saboda mun san irin jiragen ruwan da da katako ake yi, ba irin na yanzu ba, da katako ake yi. Kuma za mu gan su manya-manya, inda shi wannan jirgin ruwan na wannan Stannis Baratheon din, za mu ga yana da tambarinsa. Tambarin wanda masarauta akwai tambarinsa, wato tambarin shi wannan Stannis Baratheon, gidan Baratheon ɗin, za mu ga kamar wata barewa ce haka, ko mu ce karkande, irin dai abin nan shine kan nashi. To shi wannan jirgin shi kawai suka ƙirƙira, sai da suka ƙirƙiri wannan abin. Duk wani abu da muka gani a cikin wannan jirgin ruwan, ƙirƙirarsa suka yi, sai da suka yi shi da kuɗaɗen su suka kashe suka yi shi. Sun daɗe suna yin wannan wato ainihin jirgin ruwan. Bayan nan za mu ga wasu za su ce to kuma ai a cikin kogi, wani katon kogi ake, ko in ce teku. To babu ba wannan teku, ita ma ba ita bace. A gefen jirgin ruwan, daga gefe aka sa wani katon drum haka wanda yake da ɗan tsayi kaɗan, aka zuba ruwa a ciki, inda wannan ruwan ba fa kogi ba ne, a gefen wannan jirgin ruwan aka ƙirƙiri wannan ruwan da muke gani. So za mu ga mutane suna faɗawa abubuwa, gashi nan irin in an duta ta yi tara haka, a katakwaye da wani waye sun kakkare, za mu ga ya faɗa cikin ruwan. To wallahi duka a cikin wannan ɗan ƙaramin kogin, kamar yadda muke gani, ake ta wannan abubuwan, ake ta wannan abubuwan gashi nan a cikin kotu. An sa kogi, ko kuma ce teku, an sa jirage da yawa, alhalin kuma jirgi ɗaya ne guda ɗaya, shi kaɗai, shi kaɗai wannan jirgin kuna gani masu kallon mu. Amma fa an ɗebo masana abubuwa da yawa wajen gudanar da wannan faɗan, saboda za mu ga suna amfani da gas da yawa, suna amfani da abubuwa da yawa. To ta ya aka yi wannan jirgin ruwan? Za mu ga ai ƙona shi ake. Ta ya aka yi aka ƙona shi? Za mu ga wato akwai wanda ake kiran shi Davos Sewas, wanda ake ce mai Sadabos. Shi wannan Sadabos, za mu ga sai da ya dafa jirgin ruwan, sannan ya yi haka, ya ga wani jirgi yana tahowa a hankali. Bayan yana wucewa, sai ya ga wani koren koren mai, ya kore ne, wani irin mai ne kore yana tsiyaya, kamar ce gas yana tsiyaya.
Inda shine aka jefo kibiyar, ana jefo kibiyar cikin ruwan wannan, suka tarwatse, wannan jirgin ya tarwatse. To masu kallon mu, wannan shi kanshi ba jirgi bane, wani abu suka ɗan yi shi kamar bayan jirgi haka, amma sun turo shi confirm, shi ma sun yi shi din ba jirgi bane. Sai suka sa tankin wannan man a can sama, suka sa mesa, wato pipe yake biyowa ta ciki. Za mu ga kuma yana zuba ta ƙofofi kamar guda uku haka iya zuba. To zubar da yake ma fa ba cikin ruwa yake zuba ba. To shine suke turo shi, turo shi din da suke yi shine har shi Sadabus din ya tura ya dafa jirgin, sai ya ga wannan abin ya ce "Wall fire", ya gani ya koma kafin su ce me an tashi wannan abin nan din. Sannan again, idan muka duba muka gani, za mu ga suna tashi in aka wutar ana harba, ko kuma a lokacin da ake faɗa za mu ji sai abu ya ƙara tau, abu ƙara tau na tashin a wuta. So nan ma dai za mu yi bayani akan sa insha Allah, masu kallon mu, idan kuna tare da mu, inda za mu je hutun ɗan rabin lokaci, daga bisani idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
Wace hanya ake bi wajen zama mai tace hoto na fina-finai ko kuma gidan talabijin, wanda aka fi saninsa a harshen Turanci editor? Me da me kuke bukata wajen zama mai bada umarni ko mai ɗaukan nauyi a masana'antun shirya fina-finai, wanda aka fi sani da producer? Shin kana da buƙatar sanin yadda ake shirya fina-finai a sassan duniya, ma'ana sirrin editing? Ko kuwa so kake a tallata hajarka ta hanyar hoto mai motsi ko a sauti na murya? Duniyar Editing Studio kamfani ɗaya tilo a faɗin duniya da ke koyar da editing cikin sauƙi a harshen Hausa da abin da ya shafi fina-finai. Za ku iya kawo mana ayyukanku na editing, bidiyo ko tallata hajojinku. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da dai sauransu a Duniyar Editing Studio, ko a nambobin wayarmu da kuke gani yanzu haka a kan fuskokin screen ɗin. Duniyar Editing, domin koyar da editing cikin sauƙi kuma a harshen Hausa.
To barkamu da dawowa masu kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Sirrin Editing, wanda yake zuwa muku daga wato Duniyar Editing Studios, wato a YouTube channel, tare da ni Sunusi Suleiman Gama. Kamar yadda na ci nake bayanin cewa za mu ringa ganin cewa a cikin wannan jirgin ruwa akwai abubuwa da suke fashewa, sai mu ji pow, abu ya fashe saboda wuta ce ai. So waɗannan abubuwan su ma akwai yadda suka yi su. Akwai wani ɗan drum ko kuma in ce wani pipe da suka yi shi na ƙarfe wanda suke harba shi haka, suna harba shi, za su fesa ruwa a ciki ko kuma wani abu haka wanda zai dan ya ruwa kamar haka za su zuba a ciki, sannan su dan ɓaɓɓalla wasu ɗan kamar ce biredin mahaukaciya baƙaƙe haka su zuzzuba a ciki, inda suna feso wannan abun sai ya ƙara wannan pipe ɗin ya ci irin daram ɗin nan. In ya ƙara sai ya fito da ruwa, sannan kuma ya fito da wannan 'yan ƙananan katakwayen ko kuma in ce biredin mahaukaciya, saboda ba katako ba ne, saboda in katako ne zai je daki mutum, zai iya jin ciwo. To ba katako ba ne, irin kamar biredin mahaukaciya baƙi haka suke ɓaɓɓallawa, mai gari dai wanda bai da ƙwari, sai a sa inda yana fitowa sai kaga abu ya yi bam, ya fito da ruwa da kuma waɗannan itatuwan. Sai kai mu masu kallo sai mu zaci cewa wani ɓangare ne na wannan jirgin ruwan wuta ta fasa shi, tana fasa shi da ruwa da katakwaye suka fashe, suka wato ainihin fito suka tarwatse. To inda za mu gani cewa ko ɗaya ba wannan ba ne, kawai abubuwa suke zuzzuba a ciki sai su harbo shi, suna harbo shi, za mu yi ƙara saboda abin kamar drum ne, zai iya ƙara. In yi ƙara sai mu ga kamar cewa ko wuta ne ya ƙara ya abin nan ɗin shi. Sannan a lokacin da shi wannan ɗan Sadabus yake faɗuwa wuta ta dan a lokacin a wannan faɗan yake mutuwa da shi Sadabus, shi Sadabus baya mutuwa, amma duk dai suna tare a jirgin, za su wuta ta jefo su su faɗo. To a lokacin da shi wannan ɗansa yana aiki faɗowa, za mu ga cewa ba daga ma jirgin ya faɗo ba, amma a zahirance ko in ce a cikin fim ɗin za mu ga daga jirgi ne wuta ta yi bawo, sai kawai ya faɗo ciki, ya ta dake shi ya faɗo ƙasa, ko in ce ya faɗo cikin ruwa. So amma yadda muke gani za mu ga kamar wani abu aka ɗaɗɗaura mai ya aka jawo shi ƙasa daga sama ya faɗo kan katifa. To wannan shine gaskiya al'amarin abin da ya faru a gurin. Sannan shi kansa Sadabus ɗin za mu ga sai da irin jirgin da ya fashe sai da ya tura shi baya. To lokacin da muke gani ya tura shi baya, ba ya tura shi baya bane, irin mun san cewa ana ba da dama wanda ake kira a kafta, za ka ji an ce ana ba da dama cewa ko a ce action, za ka yi acting ɗin wani abu. So a lokacin da yi baya haka, Jawo shi ake, shi ma ɗaɗɗaura mai abubuwa, sai su jawo shi baya. Suna jawo shi baya, zai baya faɗa kan katifa. So a yayin da kuma za a zuba wannan abubuwan a cikin drum da kaza kaza haka da wasu abubuwa haka, sai a harba su. Ana harba su, sai muga feshin ya zo ya irin doko shi ɗin nan, su kuma sai su ja shi baya. A zuwan wato ainihin wannan ƙarar jirgin ruwan ne yasa ya fashe, shi ma ya fada baya. To duk dai waɗannan abubuwan da muka gani dai a guri guda aka yi su, ba inda aka tafi. A cikin jirgin ruwan nan da suka kafa, suka kafe shi a gurin, aka feke a guri guda, sai kuma ruwa da aka samu aka sa a gefe. Kuma in muka cikin ruwan nan, shi ma za mu ga yana yawo, yana waving, wato yana yin haka kamar ruwan gaske, ko kuma in ce abu ya fada, mun san abu ya fada cikin ruwa, ruwan zai ringa haka yana waving. So akwai drum da suka ɗauka suka sa mai, suka sa suke ɗan danna ruwan, ruwan sai ya ringa ɗan yin waving a hankali, yana yin waving a hankali, sai muga kamar cewa a wannan gaskiya ne, teku ce. To duk dai wannan abin da yake faruwa kenan, ko abin da ya faru a cikin wannan fada na Blackwater Bay. So again, shi wannan Stannis Baratheon yana zuwa ya ce zai shiga cikin garin. Sun taho a cikin wato ƙananan jirage, saboda an tattara waɗancan, sun taho a ƙananan jirage za su shiga. So idan suka taho, za mu ga ana harbin su da kibiya. To wannan ma fa ba wai harbi ne na gaske na kibiya ba. Suna kamar yadda suke cewa suna pointing din, suna wato ainihin duba position din inda mutum yake, sai su sa mai kibiyar kamar yadda muke gani, sai su sa mai kibiyar, shi zai faɗi kawai. In ya to zai faɗi a zuwan an harbe shi. Su wato editors din su ne suke kirkirar wannan kibiyar su sa wa mutum a zuwan harbin sa akai, har su zo jikin wannan wato ainihin katangar. In suka zo jikin wannan katanga, za mu ga akwai wani wanda ake shi ma jefa mai dutse. In aka jefo dutse daga sama, sai ya tarwatsa mai kai. Za mu ga yana jefo dutsen, yana dukan kansa, za mu ga kansa ya tarwatse. Inda amma a ka'idance shine akwai irin mutum mutumi da suke yi, za ka gan shi kamar mutum ne amma na roba, na tsana babba. Za a ɗura mai wato ainihin sinadarin da suke wato kirkira a zuwan jini, su ɗura mai a cikin kanshi. An gane inda suke fara ma daga farko su ga abin bai ba, har sai abin yayi, sai su kulle dutse a sama. Aka kulle dutse a sama, aka ba da dama, sai a sako dutsen nan, sai wannan mutum mutumi wanda ba na gaske ba, sai dutsen nan ya dakan mai kai. Yana dakan mai kai, kansa zai tarwatse, sai wannan abun sinadarin jinin nan ya tarwatsu haka. An gane kamar yadda ake gani. So wannan abin da ya faru fa a haka, a wato yadda ake kirkira fim ɗin kenan. Amma za mu ga cewa ai dutse ne daga sama wani ne ke ɗaukowa jibgege, cillo shi ƙasa, iya zuwa ya samu wannan mutumin, iya dukan shi, sai kansa ya tarwatse. An gani ko? So amma ga dai abubuwan, ga dai abin da ya faru nan a cikin wannan fim. Sannan akwai wani abu da na manta ban faɗa ba. Akwai wuta, ita kanta wutan nan za mu ga wata kala ce, saboda haka mai da magani man da aka zubo, wannan mai ko ce gas nan da aka zubo, ai za mu ga wani kala ne shi ma. So kalar gas za mu ga irin kalar wutar. To wutar su ma su suka kirkire ta, suka sassa mata abin da ake kira flame, wato harshen wuta, suka ɗan yi wani design abubuwa dai har ya zama kamar wannan. Za mu ga yadda lokacin da jirgin yake tarwatsewa ya boom, wato ya ƙone shi ma dai gashi ne yadda suka yi kirkiri suka yi wutar. To inda take kasancewa da kuwa da mu kenan a cikin wannan shiri na Sirrin Editing. A masu kallon mu, ina fatan kun ji daɗin kasancewa da ni.